Dukkanin wanda yake da masaniya da dalilin da ya sa Allah ya saukar da Alƙur'ani, ya haɗa da masaniyar dalilin da ya sa Allah ya halittun bayin shi, to ya san cewa tauhidi shine kaɗai manufar Allah. Ma'ana, a kaɗaita shi da bauta, shi kaɗai bai da abokin tarayya. Shi yasa Allah ya halicce mu, shi yasa Allah ya saukar da littafai, shi yasa Allah ya aiko manzanni, shi yasa Allah ya yassare mana rayuwar nan. Wato kaɗai manufar Allah ba wai mu rayu ba, ba mu yi bauta ba, amma mu rayu mu bauta mishi shi kaɗai. Saboda haka bautar ma sai shi kaɗai. To wannan ita ce kaɗai manufar Allah game da halittarmu. To kenan ashe Ƙur'ani, in an lura, manufar saukar da shi shine tauhidi. Zuwan Annabi, manufar zuwan shi shine samar da tauhidi. To samar mana da wannan rayuwa sama da ƙasa da abinci da ruwan sha da komai da komai, to duk makasudin shine tauhidi. To amma abin mamaki shine da yawa daga cikin malaman da suka yi tafsirin Alƙur'ani, sai wannan matsalar ta zama akwai zamiya a cikin ƙafafuwansu. Amma bari in sauri in yi wani tsokaci. Maganganun da za ka ji na yi a cikin waɗannan karatuttukan na yau da waɗanda za su biyo bayansu, kar ka ɗauka cewa suka ce ko cin mutunci ga malaman tafsirin ko littattafansu, kuma kar ka ɗauka akwai kafirtawa ko ɗaya akan ɗaya daga cikin malaman nan. Amma cewar akwai bid'a ko akwai kurakurai ko akwai son zuciya a cikin tafsiri, wannan kalma ce wadda ba za mu tsarkake bakinmu daga ita ba, domin wajibi ne mu bayyana abin da ya zama wajibi kuma da yadda yake din. Don haka za mu dubi wasu tafsirai ne waɗanda a yau ba za mu dube su ne minan nahiyatin lugawiyya ko minan nahiya Allah fiqhiyya ko minan nahiya at-tafsiriyya, amma za mu dube su ne minan nahiyatil aqdiyya wan nahiya at-tauhidiyya wan nahiya al-manhajiyya. Za mu dubi waɗannan tafsiran ne don haka mecece ƙimarsu dangane da tauhidi, mecece ƙimarsu dangane da abin da ya shafi tsarkake Allah da bauta shi kaɗai bai da abokin tarayya. Idan muka yi wannan, to zai ƙara fito maka da dalilin da ya sa Taqiyuddin Hilali ya zaɓi Ibnu Kathir. To daga nan ne za ka gane waye kuma Taqiyuddin. Wannan yana daga makasudin da ya sa yau nake so zan dubi wannan matsalar in ba da muhimmanci a kanta. Ina son ka gane wane ne wannan malamin Taqiyuddin, kuma me yasa ya zaɓi tafsirin Ibnu Kathirin, me yasa ga ɗumbin tafsirai waɗanda suka gabaci Ibnu Kathir da waɗanda suka zo bayan Ibnu Kathir, kafta kafta sun ninka Ibnu Kathir, amma me yasa Ibnu Kathirin? Ina son mu gane wannan. A ƙarƙashin wannan na ɗauko mana wannan littafi na Doktor Muhammad, afwan, a Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman Al-Mighrawi. Wannan littafi bai kamata a ce 'yan salafiya ba su same shi ba a duk inda suke. Don haka ina kira ga duk wani ɗan salafiya, musamman wanda yake nazarin littattafan tafsiri, don girman Allah ya ƙoƙari ya nemi wannan littafi mai suna Al-Mufassirun Baina Ta'wili wal Ithbati fi Ayati Sifat, malaman tafsiri tsakankanin tawili da kuma tabbatar da ayoyin siffofin Allah. Ma'ana, ayoyin nan da suke cewa Allah a sama yake, Allah zai zo, Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa, yaya malaman tafsiri suka rinka duba su? Shin sun rinka fassara su kamar yadda Annabi ya rinka fassara su, ko kuwa sun rinka kawo ruɗani na cikin ƙwaƙwalwa, ko kuwa sun rinka neman watsar da abin da Annabi ya faɗi ɗin? Ma'ana, su ba za su ƙaryata ba, amma kuma su ba za su gaskata ba, sai su ce kawai su ba sa so su yi magana akan wannan. To za mu tsaya mu dubi wannan littafi, akan shi ne za mu yi wannan nazari. Wannan littafi mujalladi 4 ne, Al-Mufassiruna Bayna Ta'wil wal Ithbat fi Ayati Sifat, al-Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman Al-Mighrawi. Daga cikin makasudan da za su sa ni Muhammad Awwal Adam Abu Abdurrahman Al-Albani in tsaya in yi waɗannan bayanan shine, a tsakankanin shekaru 30 ɗinnan da makamantansu waɗanda nake ta tara waɗannan littafai na tafsirai, suna nan gaba ɗaya sun zama waƙafi ne, sadaka ce ga makarantar Darul Hadithi Salafiyya, Wadda kenan ɗaliban makarantar nan da waɗanda ma za su taho waɗanda ba ɗaliban makarantar nan ba suna da damar za su shiga ɗakunan karatun nan su yi nazari. To wajibi ne mu fara faɗakar da su a irin wannan darasi na ilimi, menene ƙimar waɗannan tarin littattafan tafsirai in aka dube su ta nahiyar tauhidi. Shin tafsiri irin tafsirin Ibn Jarir Tabari da tafsiri irin tafsirin Ibn Kathir waɗanda suka gabata kenan, da tafsirin waɗanda suka biyo bayan su irin tafsirin Adwa'ul Bayan da irin su tafsirin Al'allamatul Qasimi, shin waɗannan tafsiran ko me yasa za su iya zama madogara a cikin aƙida ta salafus salih a wajen tafsiri? Na ɗaya kenan. Na biyu, tafsiri irin su tafsirin Qurtubi, Ibn al-Arabi, Abubakar Jassas, Alkayat Tabari, As-Sais, As-Sabuni, me yasa waɗannan tafsiran suke da haɗari dangane da tauhidi na salafus salih? Tafsiri irin su tafsirin Fakhrul Razi da makamantan tafsirai irin su Kashaf da tafsirai irin na su Sa'alabi da makamantan waɗannan, menene masana suka binciko dangane da ƙimarsu ta nahiyar tauhidi? To daga nan ne za ka gane ashe ba duk littafin da muka kawo muka aje a makarantar nan muke nufin cewa ingantacce ba ne. Abin da muke nufi, za mu koyar da kai ilimi da ake kira ulumul ala, ilmomin da za su taimake ka wajen bincike, tacewa da gane abin da yake daidai ne daga wanda ba daidai ba. To wannan shine manufar a ajiye littattafan, don ka yi bincike. Amma kar ka taɓa dogara cewa ai tun da Albani ya kawo waɗannan littattafan ya ajiye su, to ba komai yake nunawa ba sai cewa waɗannan littattafai dukkaninsu karɓaɓɓu ne kuma ingantattu ne dangane da tafsirin Alƙur'ani, musamman game da abin da yake da alaƙa da ayoyi na ainihin wato siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Ai haƙuri, saboda yadda darasin ya zo, ba zan iya gudanar da bayanin littattafan nan da masu su a bisa yadda zamunan shekarunsu suke ba. Zan gudanar ne game da duk wanda hannuna ya kai kan shi kawai. Kuma dukkan tafsiran da zan yi magana a cikin wannan darasi na yau da wanda zai biyo baya, gaba ɗayansu muna nan da su a makarantar nan, sai dai wasu ba sa kusa, waɗanda cikin gaggawa hannuna zai iya kaiwa kansu ko kuma hannuna ba zai iya ainihin kaiwa kansu ba. Na haka, da gwargwadon abin da bincike na ya kai kai, idan na miƙa hannuna na ɗauko, to shine zan yi magana a kai. Misali, wannan tafsirin mai suna At-Tafsirul Munir fil Aqidati wa Shari'ati wal Manhaj, wanda wani al-ustazu Doktor Wahab Az-Zuhaili, wanda profesa ne a kismul fiqhi al-islami wa mazahibihi a jami'a ta Dimashq Sham. Wannan tafsiri gashi muna nan da shi a makarantar nan, wajen mujalladi 20 da wani abu ne. Wannan tafsirin, mecece kimar shi dangane da sunaye da siffofin Allah Maɗaukakin Sarki? Kamar yadda na faɗi, na kuma ja hankalin 'yan uwana ɗaliban ilimi, musamman salafiyun, game da muhimmancin mallakar wannan littafi Al-Mufassirun. To daga ciki zan karanto insha Allah. Gashi a mujalladi na 3, ƙarƙashin shafi na 1478. Karka ji shafukan sun yi yawa, abin da ya faru, ya yi wa littafin lambobi ne gaba ɗaya tun daga mujalladi na farko har zuwa mujalladi na huɗu. Ya ce: At-Tafsirul Munir fil Aqidati wa Shari'ati wal Manhaj, ta'lif Dr. Wahbatu Az-Zuhaili, Nazaratun haula kitab. Malam ya ce ga bayani wanda ya kamata a yi tsokaci a kai dangane da littafin. Zakar al-mu'allif annahu lam yajra ala hadha at-tafsir illa ba'da an kataba kitabain shamilain fi mawdi'ihima: الأول أصول الفقه الإسلامي، والثاني الفقه الإسلامي وأدلته. وأمضى في التدريس الجامعي ما يزيد عن ربع قرن، وهو رئيس قسم الفقه الإسلامي ومذاهبه في جامعة دمشق. Malamin ya ce A muƙaddima wannan littafin, kafin ya tinkari rubuta wannan tafsirin, sai da ya rubuta wasu manyan littattafai guda biyu waɗanda ke da alaƙa da wannan tafsirin. Na farko, usulul fiqh game da musulunci, wato jurisprudence, Islamic jurisprudence. Na biyu kuma al-fiqhul islami wa adillatuhu, fiqhun musulunci, fiqhun musulunci, shi fiqhu din da kuma dalilan shi. Wannan littafin mujalladi uku ne. Duk muna nan da waɗannan littafai, da usulul fiqh nashi da fiqhul islami din. Ya ce bayan da ya ci gaba da ya gama rubutu wannan littafi, sai ya ci gaba da lecturing a ainihin jami'a har sai da ya kai rubu'i qarn, wato sai da ya shekara 25 yana ainihin karantarwa. Kuma ya kasance shine HOD na ainihin wato ɓangaren fiƙihun musulunci da mazhabobin musulunci a babbar jami'a ta ƙasar Dimashq. وقال بأنه عمل في الحديث النبوي تحقيقا وتخريجا وبيانا بالاشتراك لكتاب تحفة الفقهاء للسمرقندي والمصفى من أحاديث المصطفى. Sannan kuma malamin ya ce ya yi hidima wajen tahqiqi da takhriji da bayanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsawon shekaru, wanda ya zama co-author, wato sun haɗa kai da shi da wasu malamai sun yi aikin takhrijin littafin Tuhfatul Fuqaha na Al'allamatu Samarqandi da kuma littafin Al-Musaffa min Ahadithil Mustafa. Duk waɗannan littafan suna nan a makarantar nan. Na faɗin haka ne domin hatta waɗannan littattafan da ya ce ya yi aiki a kansu, ina son ka tsallake ma bayan ka gama bincike akan maganar da za mu faɗi dangane da tafsirin shi, kaga abubuwan da za a faɗi game da shi kan shi za su bayyana a cikin sauran waɗancan littattafan ma guda huɗu, shine Alfiqhul Islami wa Adillatuhu da kuma Usulul Fiqhil Islami, da littafin tahqiqi da takhriji da ya ce yayi na littafin Tuhfatul Fuqaha da kuma littafin ainihin Al-Musaffa min Ahadithil Mustafa. Ya yi wannan aikin ne ainihin wato hawalai wato kusan hadisai 1400 ya aikin takhrijinsu, bil idafati li mu'allafatin wa buhuthin mawsu'a. Ya ce duk da haka, tare da haka kuma ya yi littattafai da ayyuka masu yawa, tarbu anil 20 bal 30, sun fi 20 kai sun ma fi 30. Duk ya faɗi wannan a mujalladin farko a shafi na 11 na wannan tafsirin. Wa khittatu bahthihi fi hadha at-tafsir bayan bayyanaha wa hasaraha fi an-niqat aw fi an-niqat at-taliya. Ya faɗi tsarin da ya biya rubuta tafsirin kamar haka, ya ce qismatul ayatul qur'aniyya ila wahdatin mawdu'iyya بعناوين موضحة، بيان ما اشتملت عليه كل سورة إجمالا، توضيح اللغات، إيراد أسباب النزول في الصح ما ورد فيها ونبذ الضعيف منها، وتسليط الأضواء على قصص الأنبياء وأحداث الإسلام الكبرى كمعركة بدر وأحد من أوثق كتب السيرة. Yace ya yi ƙoƙarin tattaro ainihin wato ayoyin Alƙur'ani. Misali, in aya ta zo game da zakka, a yadda yake faɗe fa, in aya ta zo game da zakka, sai bi ya gayyato ayoyin zakka, sai haɗa su, sai fassara junansu. Haka ya faɗi zai yi. Sannan yana ƙoƙarin ainihin wato fassara ayar a dunkule, ayar me take cewa tukuna. To sannan sai kuma ya dubi lugha, lughat, abin da ya shafi na sarf da balaga da sauransu, ya dudduba ya tattauna. Sannan ya ce yana kawo sabubban sauka ayoyi da surori a bisa mafi ingancin yadda suka zo, kuma yana watsi da hadisai masu rauni, da kuma ainihin yana sa haskaka wasu abubuwa dangane da wasu tarihin annabawa da suka zo da kuma wasu manya-manyan abubuwa da suka faru a musulunci kamar yaƙin Badar da yaƙin Uhud, ya ce daga mafi inganci ko nagartar littattafai. Sannan a tafsir wal bayan, sannan kuma sai cikakken tafsiri bayani. Sannan al-ahkamul mustanbata min al-ayat, sai kuma ayoyin da zai fitar da hukunce-hukuncensu su ma ya fitar. Sannan albalagha wa irabu kathirin min al-ayat, sai kuma ya fitar da hukunce-hukuncen balaga da kuma yayi li'irabin ayoyi da yawa. To shine dai daga ƙarshe sai shi Malam Mighrawi ya ce lakin al-mu'allif awwala kathiran min ayati sifat. Sai dai kuma shi wannan malamin ya yi ta'awilin ayoyi da yawa na siffofi fi babil aqida, a ɓangaren aqida, wa khalafa fi tafsirihi madhhab salaf, Sannan a cikin wannan tafsirin nashi ya saba wa mazhabin salaf. To kun ga yanzu ya ce zai yi tafsiri game da aƙida, game da shari'a, game da kuma manhajiya, ma'ana game da da'awa, game da tarbiyya. In ka ji an ce manhajiya, ana nufin da'awa da tarbiyya da tsarin gudanar da al'umma. To amma kaga abu na farko wanda yanzu ba za mu dubi waɗancan maganganun da ya faɗi ba, domin ba mun zo mu ne wa tafsirin naƙadi ne gaba ɗaya ba, amma dukkan abubuwan da ya faɗi su ma dukkansu akwai manyan alamomin tambaya a kai, dukkansu bai cika su ba a taƙaice kenan. Amma ba su ne abin waiwayen mu a yanzu ba. Abin tsokacin mu a yanzu shine da ya ce a aƙida, to kaji yana ta'awilin da yawa daga cikin ayoyin siffofi, kuma yana saba wa tafarkin malaman farko wajen fassara ayoyin da suke bayanin siffofi. Menene ya ja haka? Malam Migrawi ya ce wasababu fi zalika jahaluhu bil aqidati salafiyya. Sababin da ya ja mishi haka shine ɗungurungun ma ya jahilci aqidar salafiyya. Jahiltar aqidar salafiyya ita ce babbar cuta ta farko, wadda wannan ko a yanzu tana daga cikin matsalolin da za mu fara tunkara mu 'yan salafiya a Najeriya. Shine a shekarun baya mu kaɗai muke da'awar, mun yi baƙin jini, an cutar da mu, an ƙi jinin mu, an tayar da yara ba sa ƙaunan mu akan wannan da'awar. Muka turje, Allah ya taimake mu. Yanzu kuma sai ya zama da'awar ta yi farin jini, da'awar ta yi kwarjini. To waɗancan kuma da suka yi ta zagin mu, suka yi ta tsine mana a baya, yanzu kuma sai suna saɗaɗowa, muna jin su suna hawa kan mimbarai cewa su ma suna wa'azi ne na salafiya. Matsalar ita ce, as-su'al alladhi yatrahu nafsuhu, ko sun koyi da'awar salafiya, ko sun iya ta? To wannan shine sabon aiki kuma da za a shigo. Kaga abin da zai faru hakika shine abin da Professor Wahabatu Zuhaili ya yi a nan. Yanzu profesa yana son aƙidar, amma rashin saninta ya sa ya yi ta saba mata. To sai abu na biyu ya faru, shine me? Sai kuma a dawo ana faɗa da mu cewa mu ba mu iya da'awar ba. Wannan shine abin da su Muhammad Yusuf 'yan Boko Haram suka yi mana. Da farko su Muhammad Yusuf 'yan Shi'a ne. A daidai lokacin da da'awa ta sunna ta ƙarfi, sai suka bar Shi'a, suka rabu da Zakzaky, sai kuma sai suka dawo sai suka ce sun zama ahli sunna. Ni da ke maganan nan na sha zaunar da Muhammad Yusuf a munasabat da dama, ina ce mishi amma fa ita da'awar ahli sunna ta sha bamban da da'awar Shi'a. Ita da'awar Shi'a, in dai ka iya zafin kai, ka iya turanci, ka iya kallon tashoshin talabijin da karanta jaridu, to za ka zama babban masani a cikin su, kai ta maganganu kamar abin da ya mai da Zakzaky din. To amma da'awar ahli sunna ita karatu ce, kuma karatun sai ka yi a littafi. Na faɗa mishi wannan magana ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Sai wata munasaba ta sa wata rana ina wa'azi a nan masallacin Indimi, sai na faɗi magana ƙarara, amma ba wai nasiha ce gare shi ba shi kaɗai, nasiha ce gare su gaba ɗaya. Na gan ku matasa kuna da son addini, kuna da son sunna, da yawancin ku kun bar Shi'a, kun bar sakarci, kun da da'awa ahlus sunna. Amma ita fa da'awa ahlus sunna sai an yi karatu, kuma sai an karantar, kuma karatun ana yi a wurin malamai ne. To shikenan, na bar Maiduguri ba da daɗewa ba, wannan magana sai ta yi tasiri a cikin suka je suka samu Muhammad Yusuf. Kawai shikenan sai ya ce a nemo mishi karatuttuka na karatun Bukhari, zai ji yadda nake yi kuma zai sanya musu karatun. To ya nemo karatuttukan ya fara ji. Da ya fara ji, da ya zo nashi karatun, sai ga abin ya tifke mishi. Sai bugawa Aminu Daurawa waya cewa don Allah Aminu Daurawa ya taimake shi, zai rinka zuwa yana koya mai karatun Bukhari, shi kuma yana zuwa yana ainihin karantarwa. Wannan shine Hausa ke cewa haɗi ka furzar. Wato yanzu yanzu ka haɗiya kuma sai ka furzar yanzu nan. Haɗiyi ka furzar. Irin wannan karatun shine malaman soro in gaji sun ce ai ɗan haɗiyi ka furzar ne, yanzu je koyo kuma shi ma yanzu zai koyar. Duka duka zuwan shi wurin Aminu Daurawa so biyu ne zuwa wuri so uku, sai ya zama karatun ba zai yiwu ba. Don haka sai ya aje wannan karatun, sai ya zama ya fi mishi sauƙi ya yi tafsiri.
Kamar yadda za ka ga da yawancin malamai yanzu ya fi musu sauƙi su yi tafsiri, don shi ma tafsirin ba a bisa hasken ilimi ne za su yi ba. Za su yi tafsiri ne kawai suna fassarawa da Hausa da ra'ayoyinsu da Larabcin kansu. Amma in tafsiri ne a salafi, tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bis sunna as-sahiha, tafsirul Qur'ani bil athari salafiyyati sahiha, tafsirul Qur'ani bin nazara ila al-lugha al-arabiyya, wannan tafsirin shi ma ba mai sauƙi ba ne. Amma in irin wannan tafsiri ne kawai da za a zo kai ta faɗin ra'ayinka, wannan yana da sauƙi. Don haka sai ya dawo sai ya bige zuwa ga tafsirin ɗin dan ya fi mishi sauƙi. Wannan ya kai shi bayan kwana 2 sai fara da'awar shi Ahlus Sunna ne. Bayan kwana 2 sai shi da sauran abokan tafiya sai suka fara da'awar su 'yan salafiya ne. Kafin a tafi da nisa sai suka dawo sai suka ce su ne ma 'yan salafiya na gaskiya, da Albani da Ja'afar da Muhammad bin Usman ba ma 'yan salafiya ba ne su. To wannan shine abin da yanzu muke tsoro game da 'yan uwanmu, musamman na ɓangarorin ƙungiyar Izala, waɗanda suke cewa yanzu su sun dawo da awar salafiya ma za su. Tambayar ita ce, ko sun koya? Domin dan ka iya wa'azin Izala ko dan ka iya wa'azin Brother, ba za ka iya da'awar salafiya ba sai ka je ka koya. To in baka koya ba kuma, abin da zai faru shine za ka dawo, waɗanda ka samu a cikin da'awar za ka ce ba su iya ba.